Gaya miki kina abin. Na fa gaya miki wannan tafiya ta yi bai zama. Don kina sa ran lalle ana cewa zai zama yanzu kuma bai samu zuwa ba, me kuma abin da sha'anin karatu bai kuma ba nan bari gida Amurka ce.
Haba mai gida. Na gaya maka, ni ba komai nake tunani ba, illa yaron nan ya tafi ya shiga cikin turawan nan. Ba lallai ne ya riƙe al'adarsa ko addininsa ba, ko ƙimar gidansu, ko kuma al'ada. Babu ɗaya, ya riga ya shiga cikin turawa, kuma kowa zai zo ƙasa-ƙasa za a haɗu da abokanan karatunsa. Halayyarsa da al'adarsa za ta iya canjawa.
Gaskiya. Yadda aka bar min gida, Allah nan guda ɗaya ne, shi ne nan, shi ne can, shi ne duk duniya. Ke kuma wani daban sashi a zuciyar kan nan ka kuma tsaya iya ibadar ka ina da ana ka balle da Amurka ta zama. An ya sa ya karfa ki manta ba, ina fa zaune ne ba ko na fa bai ciwon kai ba. Gwamnati ne ta ga cancantar ta ya cancanci a kai shi ta biya musu, ko ba shi kaɗai ba ne aka biya. Ban taɓa zuwa ofishin wani ba in ce ga ɗana a yi masa kaza, a yi masa kaza. Sun suka ga a'a hazaƙarsa da iya duk Allah ya bashi basira da sauransu, aka ɗauke shi aka bashi, aka ce an biya masa scholarship.
Iya addu'a dai an yi na yi, kuma kullum ina gaya wa Allah. Allah ya kare shi abin da ya fi alheri, Allah ya zaɓa mana ya da mana da shi lafiya.
Ko ban wasa, Allah ba ta faruwa masa wasa. Kar ki fasa. A ci gaba da addu'a, Allah ka da shi lafiya.
Amin.
Admission letter ta fito. Kuma in Allah da rana ita yau ina Ghana. Saboda haka abin da nake so da kai, dan Allah dan Annabi, ka san dai yadda muke da Aisha, kuma kai kake bibiyar inda komai dai ka sani tare muke zuwa. Don haka dan Allah ka dinga gewaya min ita yau da gobe.
Wallahi tallahi Nura, tun da ka ɗauki wannan amana ka danƙa min, na rungumi wannan amana da hannu bibbiyu, kuma za ka same ni in kula maka da ita yadda ya kamata.
To kuma tun da haka ta kasance zan karɓa account number ɗinka, zan dinga ɗan sako 'yan kuɗi kada mata ɗan siyayya in na samu kuɗi. Kuma in na je Ghana me kake so a turo maka?
Haji Nura, duk abin da Allah ya ɗaura hannunka a kai na alheri ina buƙata.
Saboda na fahimci ka fiye sa hulunan nan masu kama da satellite. Allah ya kanka ba.
Lafiya Aisha, ina gajiya?
Ba gajiya. Lafiya.
Lafiya kenan Aisha. Ah, Aisha, na zo ne da wani ɗan magana ne, amma misali yanzu bari in miki wata ƴar tambaya. Amma kafin in gaya miki ita, ina so da akwai ɗan misali da nake so in miki na wani abu.
Nan.
Ah, bisa ga misali, a ce kina da tsuntsu kike kiwo a gida. Kin saba ba shi abinci ya ci, kina jin kukansa.
Ko kina cikin ɗakin ki za ki dinga jin kukansa. Kenan kin ga tsuntsunki yana raye kuma lafiyar shi ƙalau. Shikenan sai wata rana kika zo kika buɗe kejin shi don ki ba shi ruwa ya sha da kuma abinci. Sai tsuntsun nan ya tashi sama ya tafi abin shi. Kuma tsuntsunki ya ɓata kenan. Kwana ɗaya, kwana biyu, shiru, kin nemi tsuntsunki bai gan shi ba. Kin ga ya tabbata tsuntsunki ya ɓata ko?
Na ji ya ɓata. Haka ne, to me faru?
Aisha.
Ka min bayani dai kawai da Allah.
Sai dai mu yi haƙuri.
Me ya faru, menene?
Ai magana ce da nauyi.
To ka gaya min mana.
Aisha, haƙuri ya zama dole. Mijinki Nura ya rasu.
Ya rasu. Ya rasu.
Nura ya rasu.
Ina ganin ya dace a ce canza wannan zaman da bai dace.
Salamu alaikum. Na so ne dama kuma kawa ne kan magana da ka gaya min rana. Gaskiya ya bata min rai. In za ka gaya min irin wannan magana, sai ka kira ni, ni da kai ka gaya min wannan magana. Amma is not permissible a cikin jama'a ce ka kiran ka ka gaya min wannan magana. Sai peace and love.
Kin san a lokacin da ya magana ban san ko waye ke bayana ba. Na faɗa ne kawai haka. Kuma dama ina son gaya miki a matsayin ki na Bahaushe kuma musulmi, bai dace a ce kin dinga shigar nan. Ta saba wa addini da al'ada. Karatu kika zo yi, kamata ki abin da ya kawo ki, ba nuna abin da ba. Hakan shi zai fi miki alheri a gare ki da kuma nan gaba. Kin gane?
Na maka.
Dama abin da ya sanya na kira ka ne saboda in tambaye ka ko kana da wani uzuri ko wani abu a cikin satin nan wanda zai iya sa ka ko ka kwana ba za ka kwana a gida ba.
Ana ganin a wannan satin ba da wata jarabawa da zan yi, saboda duk abin da zan yi na riga.
Ina sa ran insha Allah gobe zan je Kaduna saboda na kwana biyu ban je ba.
In ce da Allah ya min da haƙƙi da Aisha.
Insha Allah zan gaya musu.
Yau shiga cikin.
To shi kenan.
A duk lokacin da na tuna Nura, na tuna ki, na tuna dangantakar da take tsakanina da Nura, na duba dangantakar da take tsakaninki da Nura, na duba dangantakar da take tsakanina da ni da ke da Nura, da ni kuma da nake tsakaninku a matsayina na babban abokinsa, wallahi sai in ji rasuwar nan nasa ya ƙara min zafi. Tun muna ƙanana haka muka taso. Ga soyayya kuma mun fara ya yi ƙarfi har abu ya yi nisa, Allah kuma ya ɗauke shi. Tun muna ƙanana wallahi Nura bayi da amini irina. Ba a kuma taɓa samun mutumin da yake farin ciki da soyayyar ku da Nura irina ba. Aisha, me zai hana Tunda ni da Nura ɗaya ne, in maye gurbinsa. Saboda wallahi gaba ɗaya idan na zauna sai yarinya kyakkyawa irin ki mai hankali wacce ta samu tarbiyya, a ce mun bar ki Maryam Aisha wani daban can ya zo ya aure kin ga abin nan ba wallahi.
Haka ne Abbas. Gaskiya ba wai don ba na son ka ne ba. Tun da ka mutuwar Nura, gaskiya kwata-kwata na ji kwata-kwata ba zan taɓa iya soyayya da wani ba. Ba zai taɓa iya sa son wani a zuciyata ba a yanzu dai ban sani ba sai dai ko nan gaba. Don haka sai dai in ce ka yi haƙuri.
Wallahi kullum burina bai wuce yadda za a ƙara ƙulla danƙon zumunci tsakanina da ke da Nura da gidanmu da gidanku da gidan su Nura da duk jama'a ma dai gaba ɗaya. Amma in kika duba za ki ga ke ce a tsakiya Aisha. Duk can da nan da ko'ina duk ke ake so. To da Allah ya miki farin jini. To wannan shine dalilin da ya sa na ce me zai hana Aisha ba zan ɗan maye gurbin shi Nura ba.
Ka yi haƙuri sai dai ko nan gaba amma yanzu kwata-kwata tunanin soyayya baya
Aisha, kin sa zuciyata ta yi nauyi wallahi. Aisha, zuciyata ta samu rauni. Dan Allah ki sake duba wannan magana da kika faɗa. Kin ji?
To shi kenan. Sai dai nan gaba.
Aisha, ki so ki ɗan ce wani abu a batun nan da Aisha yanzu kin tafi. Yanzu wannan kyau da Allah ya yi abu na gaskiya Aisha ba ki kyauta ba.
Zufa inda zan tuna miki abin da ya faru a baya. Na san zaki fushi ko ma ki ce kin fasa mu.
To maza ne ka takura ni in ce na fasa, kuma ka san tsaf zan iya cewa na fasa.
Na san zaki iya fa, yi haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Dama akwai wata magana da kika ce min idan magana auren mu ta kan kama za ki gaya min ita ta musamman.
To ka bari sai bayan ɗaura aure an tare sannan sai na gaya maka.
A'a ba dan Allah ki gaya min, me yasa ba za ki gaya min ba ga mu nan tare?
Bayan ka takura ni zan gaya maka ƙarya.
To ai ba na son ki gaya min ƙarya, gwamnati ki kasance mai faɗa min gaskiya a koda yaushe.
To shikenan, tunda ka kura bari ka kuna ka bari in gaya maka.
Aisha. Aisha. Na fuskanci Aisha na cikin damuwa. Amma ina ganin abin da ya fi sauƙi. Kamata in ɗauke ki mu koma can Kano ki ci gaba da zama.
Shikenan ba komai.
Kin san halin iyayenmu. Sai dai.
Na gode Allah da yadda kika karɓe ni kuma muke zama zama na amana. Insha Allah ni na alƙawari in Allah ya yarda duk wata matsala ta da ta taso insha Allah zan yi wata magana da ce.
To na gode Abu. Ni ma ka ga tun baya na tsoron ne. Gaskiya ban yi tunanin zan ga wani namiji in ji ina son shi ba ko mutum ne sai a kanka kuma da na ga halayen ka sun yi. Saboda haka amana za mu zauna lafiya.
Amin amin, Allah Ubangiji tabbatar mana da.
Ke sarrafa ma ayyukan mata zubar asusu ku zo ku yi
Ni ma aikin na bari na zo domin ki kuma na zo. Duk abin da zan yi miki bayani ba wai wannan ba ne sai da kin sani.
Na sa abin da ya kawo. In dai wannan ne ba na son ka, ba na son mai ƙauna.
Bari da kanki manta shekara 3 ban ba ko sauran kuma 3 ba abin da na rage miki ya ɗawainiyar makarantar ki da hidimar duk ban rage miki komai ba. Sannan yanzu ki ce kin fasa to ma wallahi in kina shan ƙwaya ki canza.
Ma nake shan ƙwaya?
To me magana?
Lalle ya tabbata da yau baka da hankali.
Cikin ba wani, cikin ba wani.
Ɗakin
Iyayenki a Kaduna suke, wannan ba wani abu. Abin da ya kamata a yi kawai ki shirya, kina ji, sake a gaban mu je mu gaida su.
Ana son je Kaduna ba sai mun je mu je mu kula da wasu a kawunan kowa ta san wani da cin
Ba da wanda wasa nake yi, ke ni kina nan kawai ba abin da yake. Yanzu ya ke ganin za a yi?
Inda nake gina akwai ƙanin mijin ya ta san ya suna so ya raka ko sai ku je shi ne gaskiya da ina bai kuka yi ba kaga ai da yawa.
Ni so ne kawai a yi ta ƙare.
Kaga dai Abdullahi ya samu.
To.
Sunanta Aisha da yake nema. To kuma sun daidaita tsakaninsu. To kaga ba ma yi gaggawa ba. Ya zo ya same ni da magana, na ce to ba sai an ji ta bakin su.
Ba wani batun gaggawa ko rashin sa. Su yara sun daidaita?
To su kam sun daidaita, ai kai ake.
A'a, ni ne yana wa ciki. A'a, ni zan yi aure?
To ba kai za ka yi aure ba, amma a matsayinka na uba kana so ka san wace ce ɗan wace ce da ina ta fito.
Eh, ke kika yi magana, kika ɗauke mana magana daga Kaduna take, kuma iyayen manyan iyaye ne.
Aure ga yau nan ita take auren Abubakar.
Kawai ki ce ma kika ce?
Ƙwarai, ƙawata ce.
Aha, to, ke ko gama magana ko. To shi da mun da sauƙi ne.
Kaga dai in za ka yi aure ana so ka san ƴar wace ce, to dai ga bisa alamu dai iyayenta manyan mutane ne.
To, alhamdulillah.
Babu wata matsala.
To madalla.
Saboda haka yanzu sai in ce mai mun gama magana.
Mun yi magana.
Zai same a tura a tambaya, Allah ya daidaita kuma to.
To na ji. Ina mun sauƙi?
To sai ka
Magana na ana tsaya mace ɗaya.
Sai ka dawo. Kin ga ba rakiya za ki kan ki fitar da miji. Har yanzu kin yi shiru. Kuma wancan da yake zuwa daga Kaduna har yanzu ya ki fitowa. Idan kin san ba auren ki zai ba, ki zauna ki nazari ki fito da miji. Ko kuma kina da wani tsayayye wanda kika sanar wa zuciya ki gaya mana.
Mun ga dama rashin hanyar ba wani ƴanci ba ne. Na gaya masa tun farko, amma shi ne ya ƙi rabu da muhimmanci. Ni ba ina da wanda nake so.
Zai kuma wane ne wanda ke so? Sai an magana ki ce wai kina da wanda ke so.
Wane ne Zainab? Ki san shi kwanan nan wallahi.
To Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. In dai da gaske kike. Allah ya fito da shi.
Da lafiya. Wato bayan mun gama gaisuwa ba shi ne. Ina dalilin ka na ka je ka shantake ka zauna ba abu ba da wani a yau shafin karatu?
A'a, ba haka ba ne baba. Wato da na ga na kammala karatu na, sai na ga akwai buƙatar, tun da ina ɗan kasuwanci, to na ga ya kamata na ɗan samu ɗan jari mai ƙarfi da na kammala sannan in yi aure. Kuma sai na ga ana ta min waya, sai ce to ko ba lafiya ko an samu wani dai matsala zan yi.
To ma in ba haka ba ma, ai kai mu hankalin mu zai fi kwanciya. Mu ga ka dawo gida, kai ma kai aure ka zama magidanci. Amma kana zaune a can kai mana nisa, ai babu daɗi.
Ba ta batun aure ne ke kike ta kawo wannan magana da mata wannan magana. Batun wannan waya ko ana maka wannan zuwa ni da sa shi ce ashe da je ne. Ba wai ba ni ne ce da je ne ya ki yi. Amma dai ai ka zo na ga ka ne Najeriya duk ba ɗaya ba ne ne.
Gaskiya.
Duk kasuwancin da za ka yi a nan wurare ina ne ba taka ba ne. Sai ka sanar da mu mu sani ba san abin da kake ciki. Ni ne ba haka ba takardun sun kammala.
Komai komai is intact, yana suna cikin jaka.
In an tashi yanzu a ɗauko min takardun in yi ɗoyi.
To ina nema.
Dan ya wuce abubuwan da ɓacin rai na rashin dawowanka. Tun da kuma dawo wani abu ne, Allah ya mutu da Najeriya da Ghana akwai bambanci ne?
Babu.
Duk ba a je ba ba haka ake ba.
Amma yanzu ai sai ya ƙoƙari kuma duk in ba aure ba kaga ba zai san an kafa mai tushe.
Dai shi dai. Abin da ya sa na ce da ke ki zauna don na riga na yi wani abubuwan da wanki na kuma sa abu ne na alheri. Saboda ragowar kuɗin nan ko miliyan 1 da tara na gidan. To, na ga dai shekaru dai turawa suke, ni kuma gangara ne nake tun da gasa amma 500,000 na Abba. Ga 500,000 na Nura. Sai in raba musu su shiga mu gani su jarraba arziki. Ko daga wurin Allah ake samu. Ba za ka iya sanin inda yankin abin yake ba sai in an tada za an tafi.
Ban gane abin da kake nufi ba. Ka ba wa Abba 500,000, ka ba wa Nura? Ai Abba ɗa ne na cikinka. Nura kuwa ba shi da gadon ka mai gida. Ba shi da gadon ka.
Amma ɗan ƙanina ne.
Ɗan ɗan uwanka ne, to ranar duk da ka mutu, ‘'ya'yanka su za su zama abin tausayi, su zama marayu. Shi isa tun da ranka gwanda ka gina musu tushe na abin duniya wanda ko sun ɗaga ba ranka je sa jikanka su ce Allah ya ji kan mahaifi.
Ke kinga, ina tabbatar maki da wani magana guda ɗaya. Tun da kin faɗa haka to ai da ran nawa. Tun da ina da rai sai a bari ya ci. Ballantana ba can bane. Magana ne na dangantaka da ƴan uwantaka.
Ai ka san tsakanin rawani da dara akwai bambanci.
Eh, sai dai kuma a wuri ɗaya ake haɗa su. Ba sa tashi naɗi sai an sa daren suna ɗora rawani a ɗaura a sama. In an ɗaura sai su tashi abu guda ɗaya, sai ki ga mutum ya zama kamil, ya zama cikakken mutum. Ƙarya ne, duk ɗan Allah ba zai ga rawani da dara ka ga rawani ka ce za ka keta shi ba.
To a gaskiya ban amince ba. Ban amince ba kuma wallahi tallahi da sake.
Gaskiya yake, na fahimce ki. Ta ba abu fushi ba ne. To ya shi kenan, na gane. Zan tafi. Amma zan biya ta banki. Sai zuba yau wa zai zuba wa ruwa kuɗinsa. 500 ɗin kamar na yi. Bayan an gama.